Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Aiki sai Baba Cani, wanda yanzu haka wato 'yan ƙasar Nijar ke ci gaba da murna kan wato sabon aikace-aikace da shugaban majalisa shugaban ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman ya zo Tchiani ya zo da su a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Wanda babu shakka kasancewa tun bayan zuwan wato wannan gwamnatin soja a ƙasar ta Nijar ake samar da wato ayyuka masu inganci, wanda yanzu haka wato aka fara wato shimfiɗa wato wasu manya-manyan tituna a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar, domin wato sauwaƙa wato masu wato yawo akan abubuwan hawa, musamman wato kayayyaki da ake shigo da su wato daga wasu ƙasashen zuwa Jamhuriyar Nijar. Hakan zai sa wato motocin da ke kawo wannan kayayyaki su fi jin daɗin wato shigo da kayayyaki. Wanda babu shakka wannan gwamnatin sojin ta Jamhuriyar Nijar sai dai mai mata godiya, musamman irin wannan ɗimbin ci gaba da yanzu haka take samar da shi, tun daga wato shimfiɗa wato hanyoyi da kuma wato tabbatar da tsaro, har da wato samar da wato tashoshin nukiliya da wato wutar lantarki, har da wato uranium da sauran wato abubuwan da gwamnatin sojin Nijar ɗin ta zo da shi tun bayan zuwanta. Wanda ko da haƙan man fetur wanda ake yi yanzu a ƙasar ta Nijar ya samo asali ne zuwan wato mulkin soja a ƙasar ta Nijar, wanda a da ba a yin sa, amma yanzu zuwan wato mulkin sojin ya sa an fara wato haƙar wato man fetur a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Masu sauraro, dai nan muka kama ƙarshen wannan rahoto, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumɗumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.